Kasuwar dabbobin Bakin Birji da ke arewacin Damagaram matattara ce tun fil azal ta manoma da makiyaya na yankin Damergu da takwarorinsu na ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar. Kasuwar ta fara yin cikar kwari a wannan lokaci da makiyaya ke dawowa daga mashekari, kana kuma hakan ya yi daidai da Najeriya ta buɗe ƙarin wasu iyakokinta. Raƙumma na daga cikin abin da ke ɗaukar hankalin masaya daga ciki da wajen ƙasar.
Kasuwa ta ɗan ɗaga gaskiya. Kuma mun je Tani da Agadasawa masu zauwa wanda suke saye Libi, Alger, mu nan da 'yan Najeriya Mai Gatari da 'yan Mai Aduwa da mu masu saye masaya na cikin ƙasa, haka muke rabuwa da mahauta muna fama.
Ya farashin yake?
A farashi alhamdulillah, raƙumi farashin shi bai da iyaka gaskiya. Tun da yanzu a cikin wani lokutan da kasuwa ta tashi akwai manyan dakukuwa wanda aka dasa har 600 suke siye. Kuma akwai na 200, macen taguwa 250, 300, akwai ƙanana har na 80, har na 70, komai akwai, sai dai kowa da irin wanda yake siya. Akwai mai sayan ƙarami, akwai mai sayan babba, akwai mai sayan uwa da ɗa, kuma akwai mai sayan dakukuwa, akwai mai sayan maza masu zuwa.
Kama daga amali har izuwa taguwa, masaya na nuna shawarsu kan ƙosassun dabbobin da ake jerawa garke-garke a kasuwar. Kana kuma makiyaya da 'yan kasuwa sun ce suna samun riba.
Kasuwancin raƙuma bana gaskiya lahiya launi, ba kamar shekarun da suka wuce. Bara ta ba da wahala, amma bana gaskiya an gode wa Allah.
Raƙumi nawa ka kawo yau?
Guda biyu.
Duka ka saida?
Ina saida.
To an samu alheri?
A babu laifi.
To an gode ma Allah, alhamdulillah za a ci.
Ya farashin yake, yana sama ƙololuwa ko ya yi ƙasa ƙasa?
A yanzu dai yana ƙasa ƙasa.
Ana samun masaya?
Ana samu.
Daga ina suke zawa?
Eh, wasu Hulani ne, wasu kuma 'yan kasuwar Najeriya ne.
Suwa suka hi sayan raƙuma a wannan Yau sun zo?
'Yan Najeriya. Sun zo.
Aljihu ya cika?
A'a, bai ida ba, da saura dai.
Ko baya ga 'yan kasuwa, su ma 'yan koran raƙumma na lasawa iya gwargwado a sakamakon dawowar hada-hadar kasuwar. Wannan matashi na share kwanaki yana rakiyar raƙumma zuwa wasu sassan Nijar da ma ƙasashe makwabta idan ta kama. Yana kuma mai hamdala game da hada-hadar kasuwar a wannan mako.
Alhamdulillah.
Raƙuma nawa kake kora?
Eh to, bai yanda bisu yi a gaba ya kasance a ce kullum su zama daidai. Eh mana ka ta na ka samu 30, 40 haka, 50, wani lokaci ya yi.
To ana samu?
Alhamdulillah.
Sai dai a yayin da wasu ke son barka, wasu kwana kokawa da tasirin faduwar naira kan farashin raƙumma da kuma tagayyarar da al'amura da annobar COVID-19 ta yi, lamarin da a baya ya haddasa faduwar farashin dabbobi warwas.
In kamar naira na yi, abin da za a samu da yawa ne. To amma naira ta kiya. Kana guri ka je ka saido, sai ka zo ka tar da naira ta faɗi. Sai ga ɗan abin ko ka faɗi ko ka samu ɗan abu ɗan kaɗan ka tafi gida.
Har kasuwa yanzu da dama. Amma zamanin corona ne ta karya mu, corona da ta zo kasuwa lokacin da aka yi iyaka, ba shiga ba huta, ba a samun baki. Lokacin ne aka samu matsala kaɗan, amma yanzu da dama saboda Allah. Mu yanzu da naira muke kuka.
Duk da koke-koken jama'ar dai, fara aiki da yarjejeniyar kasuwanci maras shinge ta ZLECAf wacce ta ɗauke wasu diyoyi na fita da dabbobi waje ta sa farashin raƙumman hauhawa. Baya ga hakan kuma, faɗan da ake samu a tsakanin manoma da makiyaya, musamman ma a gundumar Tanit, ya kawo cikas na ƙarancin raƙumma a kasuwar a makonnin da suka gabata.